Allah ya ce kul inna ma akwai annabi ko kul inna ma unzirukum bil wahyi. Kul, ka fara ya rasulullah, ka fara wa waɗanda kake isa musu da sako amma sun ki gane, ka ce da su inna ma unzirukum bil wahyi, cewa dai ina tsoratar da ku ne da wahayi, da bil wahayi, da wahayin Allah. Abubuwan da nake faɗa muku na tsoratarwa cewa idan ba ku bi Allah ba, kuka mutu kuna bauta wani Allah, to za ku samu, za ku ƙarshen lamarin ku a ranar lahira za ku zama kamashin wuta. Idan kuna bijire mun, kuna fito na fito da sabon Allah, Allah zai sauko muku da azaba, ƙarshen ku ba zai yi kyau ba, kuma za ku dawwama a cikin azabar Allah. Wannan tsoratarwar da nake faɗa muku ba fa da kai nake gaya muku ba, da hankali nake gaya muku ba, bil wahayi, da wahayi nake gaya muku. Wahayi Allah ya mun ci na gaya muku. Haka ni ba abin da yake gare ni sai isarwa. Amma wala yasma'u summu du'a idza ma yunzaru. Amma wala yasma'u summu du'a, wato kurame ba sa jin kira, ba sa jin kira idza ma yunzaruna, idan aka gargade su. Ma'ana duk wani abu in ana gargaɗi, ana wa'azantarwa, amma kamar kurame suke, ba sa jin kira. Wala in masatu nafhatu min azabi rabbika, wallahi idan wato nafhatu, wata yar azaba, nafhatu min azabi rabbika, wani shafa na azabar Ubangijinka ya dan same su sakamakon gargaɗi da ake musu suke ki, Allah ya saka musu wata azaba, la yaqulunna, wallahi za su dinga cewa ya wailana, ya kai kanmu, inna kunna zalimina, hakika mu mun ci kanmu da kin karɓar saƙon Allah da muka yi. Ma'ana ana kama ana gargaɗin su ne cewa kada fa azaba ta same su. Idan azaba ta same su, to ga abin da za su dinga faɗa. Wanda a baya mun karanta aya mai kama da wannan, yadda Allah ya ba mu labarin lokacin da idan zai halakar da al'ummomi na baya, abin da suke yawan faɗa kenan. Za su sai wayyo Allah na, kamar da Allah ya ce falamma, inda Allah ke cewa falamma ahassu ba'sana idza hum minha yarkudun, la tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinukum la'allakum tus'alun, qalu ya waylana inna kunna zalimin. Suna cewa ya kai can mu, hakika mun zalunci kanmu. Allah ce fa ma zalat tilka da'awahu hatta ja'alnahum hasidan khamidin. Ba su kushe suna wannan shi abin da suke ambato ba har suka kasance girbabbu ababen halakawa. To Allah ce da za mu kama su ta azaba, abin za su ringa faɗa kenan. Ma'ana ya kamata kenan su ba Allah tun kafin wani abu ya same su. To bayan Allah ya tsoratar da su da azabar duniya, sai kuma aka ja hankalinsu daga azabar lahira. Allah ya ce wa nada'u mawazin al-qist li-yawm al-qiyamah, za mu sanya ma'aunai na adalci ranar alkiyama. Ma'auni, Allah ya ce na adalci, wato kamar da Allah ya faɗa a cikin ayoyi da dama ko, faman khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, wa man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Ma'aunai wanda za a auna ayyukan bayi, ma'aunai ne inda ake sa sikeli, nan a sa wani abu, nan a sa, a ga wane ne jayi wani. Haka Allah zai yi hisabi ranar alkiyama. Shi yasa ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani suke magana akan sikeli ko, faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Wanda ma'aunin su yi nauyi saboda ayyuka na alheri, to waɗannan su ne masu samun babban rabo. Amma wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Sai kuma Allah ke cewa kuma, yawma takunu nasu kal farashi wa takunu jibalu kal fa amma man khaffat mawazinu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiya, wa ma adraka ma hiya, narun hamiya. Ma'aunai, da abin da bawa yayi aunawa ake yi. Kuma hadisi sun tabbata kan cewa awon nan za a auna ayyukan bayi, za a auna wato littattafan da ake rubuta ayyukan bayi, su kansu bayin za a auna su. Idan kana da imani sai kai nauyi, in ku ba ka da, ba shi da imani kuwa sai ya yi shafal. To shi Allah yake cewa za mu sanya Ma'aunai na adalci ranar alkiyama. Kuma a wannan hadisi ya zo, a sanda za a sa wannan ma'aunai din, duk bayi sun tsaya, a sannan babu wanda zai iya tuna kowa. Domin na da cikin wurare guda uku da manzon Allah ya ce a ranar alkiyama ba wanda zai tuna wani. Ka sai ta alkiyama mataki mataki ce, daga wannan mataki sai a je wannan mataki, sai a je wannan mataki. To wata rana annabi ya shigo ya ga Nana Aisha tana kuka. Ya ce, ya Aisha, me yake sa ki kuka? Ta ce, ya Rasulullahi, na tuna azabar wuta, shi sa nake yin kuka. Ta ce, ya Rasulullah, wai a ranar lahira kuwa, wato idan mutum zai dinga tuna wanda ya sani, mana idan zai tuna wanda ya sani a ranar alkiyama. Ya ce, ya Aisha, a wurare guda uku babu wannan. Sai ce a lokacin da za a saki littattafan bayi, ko ka karɓa, ko mutum ya karɓa a hannun dama, ko ya karɓa a hannun hagu. A wannan lokacin ba mai tuna wani in ba kansa ba, har sai ya ga mutum ya ga ta yaya ya karɓi littafinsa. Haka nan lokacin da aka ajiye mawazin, su ne wanda muke magana yanzu, ababen auna ayyukan bayi. To a nan ma ba mai iya tuna wani, sai mutum ya ga aikinsa, an auna aikinsa, ya awon aikinsa yake, sai ya ga wannan. To ai abin wanda baka mamaki ma nan ma idan mutane suka je ƙasashe, musamman ma zuwa aikin haji, sai ga mutum an zo za a auna kilo, sai ga mutum hankalinsa ina ta dilika kilo, to kada kilonsa ya haura a ce sai ya abin nan. An gane ko? To bai na wannan kilon za a auna maka, in yayi nauyi aljanna, in bai nauyi ba wuta. Allah ya kiyaye. Yace a sanda aka ajiye almawazin dan auna ayyukan bayi, babu wanda zai tuna wani. Yace guri na uku kuma a lokacin da aka ajiye siradi, kowa zai hau kan siradi ɗin nan ya wuce zuwa aljanna, ga aljanna ga wuta. Yace a nan ma ba mai iya tuna kowa sai mutum bayan ya haure. Allah ya ji kanmu. To Allah yake cewa, fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a zalunci wata rai da komai ba, ma'ana babu wata rai da za a tauye mata kyakkyawan aikinta ko a ƙara mata mummunan aiki, ba za a yi ba. Ma'auni ne na gaskiya, abin da mutum ya yi shi zai gani. Allah shi ne Allah shi wa in kana, dan Allah ya nuna iya awo shi, wa in kana misqala habatin min khardalin ataina biha. Wa in kana, idan aiki ya kasance, aikin da bawa yayi mai kyau ne ko mara kyau ne, misqala habatin, ya kai bai bi nauyin habbatin min khardalin, ƙwayar komayya ba. Ƙwayar komayya, in an ce ƙwayar komayya shine abin da ido zai iya gani na kankanta. To ko ƙwayar komayya ce, Allah ya ce ataina biha, sai mun zo da ita. Bana duk kankantar aiki da bawa yayi, mai kyau ko mara kyau, za mu zo da shi. Allah ya ce wa kafa bina hasibina, mun isa masu iya hisabi, mun isa masu iya hisabi na. To bayan Allah ya tsoratar da azaba ta duniya da azaba ta lahira, sai kuma gargaɗi na gaba wanda jan hankali ne. To daga wannan ayar kuma zuwa karatunmu na kwanaki da ɗan dama, shi kuma tsoratarwa ne daga kissar annabawa, daga abubuwan da ya gudana tsakanin annabawa da al'ummar nan tasu. Allah ce, wala qad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqina. Kamar yadda kuma kaga nan kuma mutanen su Maka gashi ana saukar da Alqur'ani, ana saukar da wahayi ko? To ai ba nan aka fara ba. Allah ce mun ba Annabi Musa ba, shine wala qad atayna Musa wa Haruna al-furqana. Hakika mun ba wa Annabi Musa da Annabi Haruna, mun ba shi al-furqan, mai littafi wanda yake rabewa tsakanin daidai da ba daidai ba. Wa diya'an, littafi wanda yake mai haske, wanda yake haskakawa domin a ga shiriya. Wa zikiran, littafi da yake tunatar da muminai, littafi da yake ambatan Allah ne. Ga wa Allah? Allah ce lil muttaqina, tunatarwa ga masu tsoron Allah. Wannan abu da Allah ya ce ba Annabi Musa, akwai fassara wanda yake ita ce mafi shuhura kan cewa da alfurqan da diya'an da zikiran duk siffofi ne na Attaura.
Ma'ana ba abubuwa ne guda, abu ne guda ɗaya, amma an faɗe shi sau uku tare da adafi, tare da cewa an ce al'atafu yaqtadi al-mughayara. To al-mughayara ana shine al-wasf, ma'ana an ce al-furqan, at-taura wanda take rabewa tsakanin daidai hanyar shiriya da hanyar bata. Wa diya'an, at-taura wanda take haskawa izuwa, take haskawa a haska maka ka gane duhu, ka gane nan daidai ne, nan ba daidai ba ne ba, kamar yadda fitila za ta haska maka ga gabanka. Wa zikran lil muttaqina, kuma an bato ne ga masu tsoron Allah. To da Attaura ake ne, kamar da Allah yake cewa tilka ayatul kitabi, tilka ayatul qur'ani wa kitabun mubin. Kaga ayat alqur'ani ayat ayi adafi ko, amma duk dai abu ne ake nufi. To ana yin adafi ko da an wasafa abu da wata siffa. Haka ma sabbi isma rabbika al'ala ko kace allazi khalaqa fa sawwa, waye? Allah. Wallazi qaddara fa hada, waye? Wallazi akhraja mar'a, duk wane ne? Da Allah. Amma aka kawo adafi saboda an faɗi sifofin da dama. Wasu suna fassara wala qad atina Musa wa Haruna al-furqana, hakika mun ba wa Annabi Musa da Annabi Haruna al-furqana, wato mun ba shi mu'jiza wadda za ta rabe tsakanin gaskiya, ƙarya da gaskiya. Shine wannan fito na fito da aka yi tsakanin Annabi Musa da matsafa, kamar yadda Allah ya kirawo ranar Badar yawmal furqani, yawmal taqal jama'an. To shi al-furqan, mun ba shi al-furqan, ma'ana furqan shine wannan fito na fito da aka yi yawmuz zinati da aka yi ɗin nan da matsafa da Fir'auna ya kawo da Annabi Musa, wanda Allah ya ba wa Annabi Musa rinjaye akan Fir'auna da mutanensa. Sakamakon haka da yawa, musamman masu wayannan matsafa, suka gane shiriya. Kaga wannan rana ta zama yawmul furqani, kamar yadda ranar Badar ta zama yawmul furqan. To sun fassara yawmul furqan da wannan rana. Wa diya'an wa dhikran lil muttaqina shine ma'ana Attaura kenan. Amma fassara ta farko ta fi ƙarfi. To da aka ce wa zikran lil muttaqina, su ma tsoron Allah, alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, su ne waɗanda suke tsoron Allah tare da cewa ba su ga Allah ba. Ko wa hum min as-sa'ati mushfiquna, kuma su masu tsoro ne, masu tsoro ne min as-sa'ati daga alkiyama. Suna tsoron ranar tashin alkiyama, suna ɗarɗar da ita, shi yasa suke yin aiki da ita. Allah ya ce to wa hadha dhikrun mubarakun anzalna, wannan littafi shine alqur'ani. Hadha dhikrun, wannan ambato ne. Dama azzikru ina daga cikin sunayen alqur'ani, azzikru wanda Allah yake yawan ambata a cikin alqur'ani, ko a kira wasu alqur'an ko alkitab ko alfurqan ko kuma azzikru. Wa hadha dhikru, wannan alqur'ani ne, wannan littafi ne, mubarakun mai albarka, anzalnahu, da muka saukar da shi gare ka ya Rasulullah. Afa antum lahu munkiruna, yanzu ku Qurayshawa da waninsu ma ko masu musantawa ne gare shi? Za ku musanta cewa littafin nan ba daga wajen Allah yake ba, bayan an ce da ku ku zo da irin su kun kasa. Allah ya gane da mu.
Amin.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Allah ƙara baraka.